Muammar Gaddafi, tsohon shugaban Libya ko? Ok, shekara 56 da yin juyin mulkin da ya kai Muammar Gaddafi ga ɗarewa kan mulki a ƙasar Libya. A ranar 1 ga watan Satumba na shekarar 1969, wani juyin mulki a Libya ya kawo Muammar Gaddafi akan karagar mulki. Barka da zuwa duniyar fikira. Za ku iya koyon video editing, graphic design, AI videos da duk wani abu da ya shafi content creation a cikin group ɗinmu na WhatsApp. Kyauta ne koyarwar, link yana bio. Ok, Muammar Gaddafi ya zama shugaban ƙasar Libya na haƙiƙa a ranar 1 ga watan Satumba na shekarar 1969, bayan ya jagoranci wasu matasan hafsoshin sojojin ƙasar Libya wajen kawar da Sarki Idris na ɗaya a wani juyin mulkin da ba a zub da jini ba. Juyin mulkin ƙasar Libya a shekara ta 1969, wanda aka fi sani da juyin Alfati ko juyin juya halin 1 ga watan Satumba, ya gudana ne ƙarƙashin rundunar Free Unionist Officers Movement, wata rundunar hafsoshin soji ƙarƙashin jagorancin Kanar Muammar Gaddafi, wanda ya kai ga kifar da gwamnatin Sarki Idris na ɗaya, gano ɗumbin albarkatun man fetur a shekarar 1959 da kuma samun kuɗaɗen shiga daga sayar da man fetur, ya baiwa masarautar Libya damar rikidewa daga ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a duniya zuwa ƙasa mai ɗimbin arziki. Duk da cewa man fetur ya ƙara inganta harkokin kuɗi na gwamnatin Libya, sai dai al'umma ta fara nuna ɓacin rai kan yadda dukiyar ƙasar ke taɓarɓarewa a hannun Sarki Idris. A ranar 1 ga watan Satumba na shekarar 1969, gungun matasa kusan 70 na hafsoshin sojin ƙasar da aka fi sani da Free Unionist Officers Movement suka kaddamar da juyin mulki a Libya tare da samun iko da gwamnati, suka kawar da mulkin mulkiya a Libya. An ƙaddamar da juyin mulkin a Benghazi, kuma a cikin sa'o'i 2 aka kammala shi. Dakarun sojin ƙasar sun yi gaggawar yin gangami domin nuna goyon bayan su ga juyin mulkin. Ba a bayar da rahoton mace-mace ko tashin hankali da ya shafi juyin mulkin ba. To, wannan dai shine. Fatan za ku yi follow, ku yi liking. Mu haɗe a bidiyo na gaba.